Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Allah ce kar ku yi dabara na cin dukiyarsu ku hada da dukiyarku. Wani za a ba ma yaron 200,000 shine gadonsa, wani 500,000 shine gadonsa, sai wan ya karɓa sai je ya sa a cikin kasuwarsa, ya yi ta harkokin kasuwarsa da dukiyar yaron, ya haɗa na yaron da nashi, sai bayan shekaru in an zo sai ya ɗauko 500,000 ɗin sai ya ba ma yaron. Kaga ya yi amfani da kuɗin yaron domin bukatarsa. Jama'a mun fahimta? Amin. Yana daga cikin mafi haɗarin dukiya da ɗan adam zai ci, mafi muni da zai ci ya dame shi duniya da lahira shine dukiyar maraya. Allah ya sake cewa wa batalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فدفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allahu akbar. Allah ya ce wa batalul yatama, Allah ce ku dinga lura da hankalin marayu. Kana riƙe da dukiyarsa, kai ne mai kula mishi da dukiyarsa, yana hannunka, kai ne kake kula da shi. Wa batalul yatama, Allah ce ku dinga lura da hankalinsu. Hatta idza balagun nikaha, har lokacin da za su kai matsayin aure, yanzu sun balaga. Fa in anastum minhum rushdan, Allah ya ce idan kun tsinkayi natsuwa da shiriya tattare da su, yanzu in an bashi dukiyarsa ba zai je ya ɗauki abokansa a je a kashe ba, ya mallaki hankalinsa, kun lura ya san ciwon kansa. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum, Allah ce to ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Kun ji abin da Allah ce? Idan maraya ya mallaki hankalinsa ya kai matsayin magidanci, Allah ce ku ɗauki dukiyarsa ku bashi. Wani dalili zai baka a shari'a ka riƙe kuɗin ƙannanka sama da shekara 30 ko 20? Haka ne, wadda zai yi magana a bashi nashi a ce zai tada fitina. Haka ne, zai raba zumunci. Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan, idan maraya kuka lura ya mallaki hankalinsa, Allah ya ce a cikin Alkur'ani fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. To zalunci ne ta ko ta ina. Gado da ka samu har na shekara 40 ba a raba ba, har na shekara 40 ba a raba ba. Babban wa ko babba yana ta amfani da abun, in gonaki ne shi yake amfana su. Haka ne, ganin kannansa mata a wuri a cikin gidajensu, ba noman suke yi ba, inda an ba su gonansu in sun ga dama sai su ba da haya, in sun ga dama su sayar su yi bukatunsu. Wani da ka samu ɗanta baya makaranta saboda mijinta bayi da ƙarfi, tana da gonan gado, yayunta sun riƙe sun hana ta. In ta yi magana kuma a ce za ta raba zumunci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka uba zai mutu a shekara 20 ba a raba gado ba, amma su yayun suna cikin gidan ba kuma haya suke yi ba. Jama'a mun fahimta? Dole sai mun ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa mun gyara su, suna daga cikin abin da suke haifar da masifa. Idan kuma hakkin mutum ne na gado, ko shekaransa 40 kaci kayan maraya ne. Zamansa magidanci baya fidda shi daga wannan hakki na gado da Allah ya ce a bashi. Wabtalul yatama, Allah ya ce ku dinga jarraban hankalin marayu. An baka dukiyar marayu a hannunka, To kana lura da shi. Wata rana haka yi ka kira shi ka zo kuna ɗan taɗi. Wani ni in ka gama karatu ko lokaci kaza me kake so ka yi ne? Kana lura da me zai ce. Idan yayi wani kwaba ya ka ce to akwai saura. Eh, haka ne. Eh, in yace yayi ni kasuwanci nake so na yi, to ka iya ne? A ai ina tare da wani mukan je mu ɗan yi kaza mu kaga ya fara kafa. To haka ne, rana ɗaya sai ka kira shi ka ce wani eh naga a harkan kasuwan da kuke da wani ɗin nan naga ka ɗan yi ido a ciki. Yanzu a dukiyarka ta gado za mu ɗauki wani abu ko za mu ɗauki dukiyarka mu baka. Sai a mishi addu'a, a mishi fatan alkhairi, sai a mai nasiha, sai a mai faɗa, sai a ɗauki dukiyarsa a bashi. Hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah ce ku ɗauki dukiyarsu ku basu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Allah ce kar ku ci dukiyarsu cikin albozaranci da ganin banza. Don ka san yaro ne ƙarami, wani an ɗau gadon san an baka bai wuce shekara 7 10 ba, kana tunanin daga nan zuwa shekara 10 nan gaba ma bai kai ya san me ake ciki ba, ka ɗauki dukiyarsa ka je ka yi ta aure da shi. Haka ne, haka ne. Ka ɗauki dukiyarsa ka je ka yi ta fantamawa. Wala ta'kuluha israfan, Allah ce kar ku ci dukiyar maraya don ganin banzanta. Wa bidaran an yakbaru, ko kuma ku yi sauri ku ci kafin su girma su karɓi kayansu. Kana ganin yanzu wane yayi wayo, idan ya girma yanzu zai ce a bashi, to bari in yi amfani da ita kafin lokacin, in ma ya zo sai a ce ai da a biya shi. Allah ce kar ku yi haka. Wa man kana ganiyan falyasta'fif. Allah ce duk wanda yake mawadaci ne yana riƙe da dukiyar maraya ya kame ya ci gaba da ɗaukar nauyin maraya. An baka dukiyarsa a hannunka kuma kana da wadata, Allah ce ka ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsa, ka taimake shi, ka kula mishi da dukiyarsa. Wa man kana fakiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma fakiri ne, Allah ya ce to ya halatta ya ɗauka a dukiyar marayan daidai gwargwadon ɗawainiyar da yake mishi akan dukiyarsa. Jama'a mun fahimta? Kana juya mishi, kana kula mishi da dukiyar, dukiya tana haɓaka. Wannan kula da dukiyar da kake kai kuma baka da ƙarfi, to ba laifi a ciki ka ɗauki wani abu a sa a yi cefane ko kuma a yi wani hidima da ya shafe ku baki ɗaya. Nan ma Allah ce bil ma'ruf. Jama'a mun fahimta? Amin. Fa idza dafa'atum ilaihim amwalahum, Allah ya ce kuma lokacin da za ku danka musu dukiyarsu, fa ashidu alaihim, ku nemi shaidu ku ba su a gabansu. Ku nemi shaidu, a nemi wasu a family ko wasu aminai a kira su, ce to ga abinda aka danka mun na dukiyar wani a hannuna, na lura yanzu ya mallaki hankalinsa zai iya gudanar da dukiyarsa, saboda haka yau ina so in mayar mai da dukiyarsa hannunsa, ku ku zama shaida. Shikenan ga kuɗinka ga shaidu a gaban shaidu. Wakafa billahi hasiba. Allah ya ce ni ma ina lissafi. Eh, Allah ya isa mai lissafi. Yadda aka yi abun da aka baka shi ka mayar ba shi ka mayar ba, Allah ce wa kafa billahi hasiba, abinda ka ɗan ci a ciki Allah ya ce duk ina lissafi da shi. Dukiyar maraya dukiya ce da take da kima, taɓata yake da haɗari. Ai ya ishe ka haɗarin da Allah ya ce wala taqrabu malal yatim, bai ce kar ku ci dukiyar maraya ba, sai ya ce kar ku kusanci cin dukiyar maraya. Kamar yadda ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha. To dukiyar maraya ma niyan da ka ci Allah ce kar ka fara.